Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku gaisuwa da fata alheri. Kuma ina nema ga wanda ya ga wannan bidiyo ya yi like ɗin shi, ya partage shi. Yau muna 12 ga watan 5, shekara ta 2025. Wannan abun da ya faru a jihar Tawa, wani gari da ake ce ma Bagaruwa, muna nema Allah Ubangiji ya tsayan nan. Allah Ubangiji kada ya sake kawo mana irin wannan, kar Allah ya sake irin wannan ta faru a Nijar. Ba mu addu'a haka, ba abu ba ne mai kyau. Kuma waɗanda suka yi wannan abin, mun yi tir da Allah wadda ba mu goyon bayan su yau, ba mu goyon bayan su gobe. Ba su yi abu mai kyau ba. Allah Ubangiji ya shiryar da su. Muna son kuma su gane su ma. Alhamdulillah, abin da nake son faɗi, ba ni da masaniya a cikin wannan abin fa. Kar ku ce na zo in ba ku labarin abin da faru, ban da masaniya a ciki. Amma akwai abin da son yi tsokaci a cikin shi, shine kiran da muke ma gwamnati ko da yaushe, muna cewa a yi adalci. Saboda idan talaka na ɗaukar shari'a hannun shi, talaka ya ce ɗaya, ya ce biyu, ya ce uku, ba a sauraren shi, shi ga sa talaka ya ga ɗaukar shari'a a hannun shi. To ɗaukar shari'a ga hannun talaka ba abu ba ne mai kyau. Mu bari, mu daina. Talaka ya ɗauki shari'a ga hannun shi, ba inda zai aihu alheri. Yanzu waɗangar suka yi wannan aikin, kuɗin ku dai kuma za a sake ɗiba a je a gyara wannan commissariat. Kun ga har yanzu ba gaba aka ci ba. To shi nake so in yi magana, kuma ina so in ba gwamnati shawara a cikin wannan abu, kamar yadda wani lokaci aka yi a wajen lakwal. Mu gani a cikin lakwal wani lokaci an yi décentralisation ɗin lakwal ko ina. Idan mushan makaranta ko ina yake, ana son ya je ya ba da ilimi a jihar su. To ko a cikin harkar tsaro, muna nema ga gwamnati ta yi décentralisation kin wannan abin. A ce idan za a kan gwamnan jiha, a kai muku dan jihar ku. Idan za a kan gouverneur, a kai muku dan jihar ku. Idan za a kan AD, a kai muku dan jihar ku. In za a kai commissaire, a kai muku dan jihar ku. A wannan abin yalla yana sa a ciwo kan harkar tsaro. Saboda me yasa ce haka? Tunda an ce mai kai shi ya samu aza kayan shi. Yau idan aka kai gwamnan jiha a jihar ku, a cikin jihar ku, duk yadda akai sauran garuruwa da yawa ka san su na jihar ku, kakka san duka, ka san sa da yawa. Idan wani abu ya faru wani waje, ka san waɗanda za ka sa su nema mare sanya mata gaskiya. Idan wani abu ya faru cikin jihar ka kuma har yanzu nan, ka san waɗanda in aka ce sun yi abu, kana tsammanin sun yi shi. Ka san in aka ce wane na ɗabi'a kaza a cikin haka nan, ka san waɗanda za ka sa su yi ma enquête in gaskiya ne. A cikin jihar ku na aka kai ka, idan za ka yi adalcin da duk za ka iya ka yi shi a jihar ku. In ka yi cin mutunci ma, a jihar ku ka ci. Nan na wata rana za ka dawowa ka ce kana neman wani mukami a jihar nan takuna, za ka dawowa neman shi. Idan ka yi alheri lokacin da ka zan gwamnan jiha ko ka zan AD ko kuma ka zan commissaire, ka sani. Idan kuma sheri ka faƙa lokacin da ka dawo, 'yan jihar nan taku su za su gaya ma abin da ka yi baya. Don haka muke so gwamnati ma ta nuna gwada wannan décentralisation ta gani a wajen harkar tsaro. Tana yiwuwa yalla a ciwo kan wannan matsalar. Saboda in kun diba kun gani abubuwa da yawa da ake yi, sai mutane talakawa su yi to ce mu wallahi ba mu san wani kaza. Yawahi da yawa muna jin kukan yan jihar nan masu cewa wallahi abin da aka yi musu da wane ciki, wallahi abin da aka yi musu da maire ko kuma da commissaire ko kuma haka ire-iren haka, su ce su shine ba su yarda da shi ba. To idan aka yi muku dan jihar kuwa, in ba ku yarda da shi ba, ba wani ya cuce ku kenan, dan jihar ku na cuce ku. To kiran da muka yi ga gwamnati, Allah Ubangiji ya sa gwamnati ta ji wannan kiraye-kiraye namu. Kuma Allah Ubangiji ya sa gwamnati idan ta ga wurin unhwani da shi, kar a dibi rashin sanin mu. A'a, abinda muka faɗe in daidai ne, shine a daidai, gwamnati ta yi unhwani da shi. Mu ba mu ce ba mu san komai ba wallahi a ciki, amma abin saboda matsayin mu na 'yan ƙasa, duk inda aka ce abu ya faru ƙasa ka zai maka ciwo yanda baka yi tunani ba, matsayin mu na 'yan ƙasa. Dan haka muke ganin wasu shawarori, in mun gansu muke iya mu kawo su yanda gwamnati za ta iya ta ji su, yalla ko Allah sa a yi unhwani da su. Kuma muna kira gwamnati, wanda muka yi daidai, in Allah Ubangiji ya sa sun ga yayi daidai, yana kamata su yi aiki da shi. Wanda ba mu haɗi daidai ba, kan ma su saurare mu. Bakin ƙoƙarin mu na muke yi, nan na muka iya ba da goyon bayan mu, nan na muka iya ba da ƙoƙarin da gare mu zuwa ƙasar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ku yi mana partagen wannan bidiyo namu. Ku sake shi je ga hannun al'umma. Ku tura shi al'umma ya je ga shugabanninmu. Domin dalilin da yasa mu muke magana akan justice sociale, muke magana akan a gyara shari'a. Domin ita shari'ar nan idan ta gyaru, to har da ni da atalaka, da ni da nake saurare, da kai da kake saurare sanye da kaki a matsayinka na hukuma wanda ya kamata ya hukunci, in kasancewa idan ka yi ma al'umman da kake jagoranci ba daidai ba, ka sai idan suka kai ƙara sun san haƙƙinsu, suka je neman haƙƙinsu a sama gare ka za a hukunta ka, to ba za ka yi shawayi musu abin da ba daidai ba. Dalilan da yasa irin waɗannan abubuwan suke faruwa wanda ba a fatan su faru kuma bai da alheri, faruwarsu ba alheri ba ne.
Bai da kyau a ce wai kai a matsayinka na al'umma wanda kana da wanda in matsala ta taso yau, idan aka zo aka kawo hari a garinku, wane ne zai kare ku? Wane ne za ku zuba ido ku gani? Wane ne ya kamata? Su waɗannan ma'aikatan da kuka yi rigima da su, su ne ya kamata su shiga gaba domin kare ku daga irin masihun da za su zo muku a gaba. Sai zamanto da su da al'umma suna rigima, kaga babu alheri a ciki. Amma idan akwai adalci, wallahi yau a wannan garin da abun ya faru, a nan garin Bagaro da ake magana, wani abun da ya faru, idan da waɗannan jagororin da suke nan, mutanen da suke kukan cewa ana yin ba daidai ba, idan da suna kwatanta abun da suke yi na adalci wa al'ummarsu, wallahi baka bani bashin rantsuwa ba, idan miyagu lalatattu ne suka taso suka hura hutar wannan rikicin da ya faru, in suka zo da wannan rigiman, ko sun yi ce a zo a yi, jama'a ba za su goya musu baya ba, saboda sun san cewa wa'annan mutanen suna kwatantawa. Kenan za a ce ku tsaya a yi bincike, ku tsaya dai a yi bincike. To daga nan za ka ga kai ba kai nasara ba, kai da ka huro wuta. Amma ai akwai wani abu a ƙasa wanda jama'a dama suke zargi da shi, sai su yi amfani da wannan damar su je shiga su tafi. Amma abin da al'umma suka aikata, wanda aka ba mu labari cewa mun yi bidiyo daga farko har ma ya zama saladin da ni sauke wannan bidiyo na shahish, saboda al'umma kun bi ma'aikaci har a cikin gidaje kuna neman ku bashi kashi ko ku dake shi. Yana yiwuwa wani ya dake shi ya zama salar rayuwar shi, shi kuma da bindiga a hannun shi dole ya kare mutuncinsa, ya kare haƙƙinsa, saboda hukuma doka ta bashi wannan damar. To abin da za mu kira ga gwamnati yasa nake wannan magana, ita hukumar mu da take ta ƙasar mu ce, kuma mu 'yan Nijar ne. To abin da muke kira gare su da su yi wa mutane, su ware mutane waɗanda za su yi sensibilizan al'umma. Ka san matsayinka na ɗan ƙasa, me haƙƙinka, a sanar da al'umma me haƙƙoƙinsu akan ma'aikata. Saboda yanzu alal misali zan muku da douane da police da gendarme, mutane ne waɗanda su ne suke da alaƙa da al'umma da ƙauye da birni, wanda aikinsu ya ƙare akan talaka ne. To idan ka tsaya ka yi nazari, ka je ka yi bincike, idan douane ya aikata wani abu a wani gari, wallahi aka gaya maka sai ka ji hankalinka ba zai ɗauka ba, sai ka ce ƙarya ne, ba zai yi ba. Douane ma'aikacin gwamnati wanda yake aiki a ƙarƙashin gwamnati, wanda ya karatu, ba zai aikata wannan abu. Amma duk yadda zai yi da twace ka ya samu kuɗi, wallahi ya san irin hikimar da zai amfani da ita, wallahi ya raba ka da abunka, kana ji kana gani, kuma ba yadda za ka yi. Kuma a nuna maka cikin aiki ne, in kai magana a ce kai ne zaka koya mana aiki, alhali wa shi ya sani har ga Allah ya bar aikin nashi, domin ya bar inda dokar ta ya wuce limit kin da doka ta bashi. To ƴan uwa, muna kira ga gwamnati ku yi mana share. Yanzu aiki irin na douane ya kamata a ce ɗan ƙasa ya san irin abun da za a hukunta shi in ya ɗauko shi, ya san irin abun da iya limit kin douane a kan shi. Haka police, ka san limit kinka akan police, ka san limit kinka akan gendarme. A bisa aikin gwamnati akwai abun da douane zai iya yin hukunci irin wanda aiki ne na police, amma douane zai iya yi in ta kama, haƙo zai kore zai iya yi in ta kama, abun da ya danganci riƙe makami, ta'addanci, ko kuma ɗauko ƙwaya ko wani abu. Amma sai ka iske daga cikin ma'aikatan wasu sun fita daga irin waɗannan dokokin, sun shiga abun da ma ba nasu ba, ba su da alaƙa da shi, amma kuma shi za su bincike ka saboda suna son su mace ka, su raba ka da abunka. Sai ka zo ka iske an kawo wani ma'aikaci, wallahi ba wata magana ka faɗa mai muguwa ba, za ga ya tabka maka tara jikka 4. In ka wani in zai maka mata jikka 8 zai ma. Kuma mashin kin nan wani kabu kabu yake yi, idan ya rabka maka wani abu, in jandarma ya maka wani abu, na rantse Allah sai ka ce bakin ciki ne tsakaninka da kai da shi. Kuma daga ran da ya maka irin wannan abin da ya aikata maka ga zuciyanka, wallahi ka kullace shi kenan. Darajar ba shi ba, masu kaki irin wannan ka kare ganin mutuncinsu. Mutum ɗaya zai iya ɓata ɗan wake, kuma haka nan na ɗan wake guda zai iya ɓata iri. To irin wannan abun da kake gani su ne suke faruwa daga cikin ma'aikatunmu, suke samun rashin daraja ga idon al'umma. Saboda kada ka zamanto kana amfani da wata hikima ta aikinka domin ka maci mutane ka raba su da abinsu. Daga lokacin da ka aikata irin wannan abun, mutuncinka zai zube a idon waɗannan mutane, kuma ka zubar ma abokan aikinka da mutunci. A matsayinka na ma'aikaci da aka kawo ka cikin al'umma, ka yi amfani da iliminka da hikima domin ka jawo hankalin wa'annan al'umma, ku zama abokan juna kai da su. Lokacin da duk wani abun da ya taso mara kyau, waɗannan al'umman za su iya gaya maka shi da wurwuri. Amma ai suka gane kai cewa ba mutumin gaskiya ba ne, mutumin banza ne, kana yin abin da bai dace ba, to sai su gama ko sun faɗa maka me za ka yi, tunda da sun gane cewa kai ɗin ba mai gaskiya ba ne. Dan shi gwamnati ta fito ta ba da, ta ware wa mutane kawuna, kowa ya san haƙƙin shi akan wani tsakanin ma'aikata da al'ummarsu da waɗanda suke jagoranci, domin kada ku zamanto ma'aikaci kana ma'aikacin gwamnati amma a zamanto kaman kare da kura. Shi in ya tsinkaye ka gudun kama zai yi.
Domin ya san kai mutumin banza ne. Amma sai wani ya biyo da kayan laihi ya ba da wani abu ya wuce ba tare da an bincike shi ba. Kaga an samu matsala. Daga wannan lokacin zaka iske irin abubuwan da ba a so sun zo suna faruwa. Don haka mu gyara dukkan mu, mu talaka muna da laihi. Wannan aiki da suka yi a garin Bagaruwa wanda ya wuce limitikin da ya kamata a ce su suna bisa gare shi, sun je sun yi abu wanda bai dace a ce su al'umma sun yi ba. Wannan shine ku bi ma'aikata zuwa gidajensu. Wannan laifi ne, don duk wanda ka gani yana da mata da 'ya'ya, 'yan zanga-zanga suka zo za su faɗa masa gida, kaga matsala za a samu. Amma jama'a, mu gyara. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, ya sanya mana natsuwa da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu.